Menene hukuncin mutumin da yana ɗauke da azumi ya yi mafarki maniyi ya fita daga jikinsa? Mutumin da yake ɗauke da azumi ya kwanta bacci ya yi mafarki yana saduwa da wata, ko ta mafarki tana saduwa da wani, har ya tashi ya ga maniyi ya fita daga jikinsa ko ta ga maniyi ya fita daga jikinsa, ta azumin tana nan, babu abin da ya shafe shi. Jama'a, ina fatan mun gane. Matuƙar ba da gangan ba ne ya tsokano abin da zai kawo fitar maniyyi a jikinsa. Ma'ana duk mutumin da ya yi mafarki yana saduwa da wata alhalin yana azumi, azumin na nan, babu abin da ya shafi azuminsa. Jama'a, ina fatan mun gane. Ka'idar kenan a musulunci, azumin sa na nan, babu abin da ya yi. Sharɗin shine ya zama da zai kwanta bacci ba ɗauko bidiyo ya yi ya kalla irin na batsa ba, wanda har hakan ya sababan masa da ya kwanta ya sa abin a rai mafarkinsa. Saboda haka fitar mani ba ta ɓata azumi. Wallahu ta'ala a'lam.